Wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Tambayoyi da yan uwa suka turo, wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, Allah ya dube ka, ya faranta maka, ya jaddada wa Hajiya Rahama da magabatanmu baki ɗaya, amin. Ina neman ƙarin bayani akan halarcin yin umra sama da sau ɗaya a wata. Allah ya saka ma da aljanna, amin. Na yin umra sama da sau ɗaya a cikin wata, malamai sun yi saɓani akan wannan. A wajen Imam Malik makruhi ne mutum ya yi umra sama da sau ɗaya a cikin shekara, saboda a kwaɗaitar da mutane kansu yawaita komawa zuwa ga ɗakin Allah, kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana cewa mutane kada su yi kirani, saboda yana son a kwaɗaitar da mutane su rinka yawan zuwa Makka. Haka baya yana hana su su tamattu'i, su yi ifradi kawai, wato ya zamanto kayi tafiya don hajji. Jiya ni ce wannan matsala ce da malamai suka saba. A wajen Imam Malik ba a umra sama da sau ɗaya a shekara, ba ma a wata ba, saboda soyarwa da a rinka yawan zuwa ɗakin Allah. Domin idan a ce mutum zai zauna a wato zai yi umra sama da sau ɗaya a cikin tafiya ɗaya, wannan zai sanya shi ya rage yawan zuwa ɗin. Amma in yana son ya yi umrar da yawa a cikin shekara, to wannan zai sanya shi ya rinka yawan zuwa. Saboda haka ya ce an za a yi mutum zai yi umra, to sai dai ya niki gari ya sake tahowa, kuma kada ta zamanto kan cewa ya yi ta sama da sau ɗaya a cikin shekara. A mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal ya halatta, a da mazhabar Imam Shafi'i ya halatta mutum ya yi umra a sama da sau ɗaya, ya halatta mutum ya maimaita, ya yawaita yin umra, ya yawaita yin umra a in dai shi namiji ne a tsakanka. A wajen Imam Ahmad, idan shi namiji ne, ya zamanto tsakanin yin umrar da wata umrar, wato gashi ya kai a ce gashi ya fito da zai iya askewa. To akwai athar da suka zo daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu cewa yana yin umra, ya ce mutum zai iya maimaita wata umrar idan tsakaninsa da waccan umrar da ya yi sati 2 ne. A dalilin da suka ce za a iya maimaita umra sama da sau ɗaya a cikin wata ɗaya ko a cikin makwanaki shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Huraira da ya ce al'umratu ila al'umrati kaffaratun lima bainahuma. Umra tsakanin umra da wata umra kafara ce da abin da ke tsakaninsu. Saboda haka idan kai umra, abin da ka aikata, abin da yake tsakanin wannan umrar da ka yi da kuma waccan umrar da ka yi, duk zai zamanto kafara a tsakani. To wannan hadisi yana nuni akan yawaita umra ɗin kenan, tunda duk tsakanin kowace umra guda biyu zai zamanto kafara akan abin da mutum ya aikata. Sannan kuma ga fi'ilin Aisha radiyallahu anha wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ikirarin ta, ya tabbatar da ita a kansa. Ta yi hajji kirani, Aisha kirani ta yi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata dawafuki bil bait wa bis safa wal marwa yakfiki li hajjiki wa umratiki. Dawafin da kika yi da ɗakin Allah da kuma tsakanin Safa da Marwa ya wadatar miki ga hajjinki da umrarki, ya wadatar miki ga hajjinki da umrarki. Wannan ya nuna wani irin hajji ta yi kenan, kirani, domin kirani shine ake hada hajji da umra. Saboda haka ta yi umra a cikin hajjinta ko ba ta yi umra ba? Ta yi umra. Amma bayan nan, bayan an gama kwanakin Mina, kwana 3 kenan bayan an yi tsawaful ifada, an gama, an yi tsawaful ifada wanda ya ce shine a maimakon hajji da umra, ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu kowa zai koma da hajji da umra, ni kuma in koma da aikin hajji ɗaya kawai. Tana nufin aikin hajji ɗaya ta yi wanda umrar ta shiga ciki, ba ta yi umra ta daban ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ɗan uwanta Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq ya goya ta akan raƙuminsa, ya je ya kai ta Tan'im. Shine ma aiki daga nan ne aka samu Masjidu Aisha, masallacin na Aisha. Ta je ta ɗauko umra daga nan, domin shi Tan'im shine hillu mafi kusanci da iyakar haram.
A Makka shine mafi kusanci. Da yanzu in ka bi hanyar Jidda sai ka dangana da wannan tudun bayan wannan ƙofar mai Ƙur'ani. Kaga to ina za ka haɗa nan wajen da Tan'im? Kaga wajen kilo wajen kusan 17 ko 18, amma ku Tan'im bai fi kilo 7 ba. Ya ce mata ya kai ta can ta ɗauko yin umra ɗin, sannan sai ta same shi a hanya. Ta zo ta yi umra. Tsakanin umrarta da ta yi ta hajjinta da umrarta da ta yi ta Tan'im kwana nawa? Kwana 3. Kwana 3. Saboda haka wannan shi ma hadisin Aisha asali ne akan wannan. Saboda haka babu inka, wannan shine mafi rinjaye a daga cikin sabanin malamai. Amma abinda Imam Malik ya faɗa to yana istinadi daga cikin waɗansu daga cikin abubuwan da ya dogara da shi akwai fatawa, akwai hukuncin Sayyidina Umar radiyallahu anhu da yake so a rinka yawaita zuwa ɗakin Allah. Saboda haka a tafiya ɗaya sai mutum ya yi ibada ɗaya. In yi umra ce, umra ɗaya kawai zai. In hajji ne, ya hajji. Sannan idan zai sake yi, ya sake komawa, ya sake dawowa. Saboda ana so a rinka yawan zuwa wannan gari, domin shi gari ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya arzikinsa yana zuwa ne da yadda Allah ya sanya zukatan mutane suke ɗamfaruwa, suke son wannan gari, su rinka zuwa, su rinka kawo arziki tare da su, wanda da shi ne Allah yake azurta mutanen wannan gari. To wannan ɗaya daga cikin madoga. To shi kuma wannan abu ne wanda yake ya danganta da lokaci. A farko lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yayi wannan, a lokacin nan ba a daɗe da fathu Makka ba, ba a daɗe da fathu Makka ba, tunda an yi fathu Makka shekara ta 8. Bayan shekara 2 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Bayan shekara 2 da rabi Sayyidina Abubakar ya bar duniya, sannan ya zo. Saboda haka Makka ɗin ana buƙatar a rinka yawan zuwanta. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce ma kada a yi, duk wanda zai hajji sai dai ya yi ifradi, kada ya tamattu'i, kada ya yi kirani, don a rinka idan ya yi hajji in yana son ya yi umra to ya koma gida ya sake dawowa, saboda a rinka yawan zuwa Makka. To wannan hikimar da ta sa kenan Sayyidina Umar ya wannan fatawa. To kuma yana ɗaya daga cikin madogarar Imam Malik akan wannan matsala. Amma idan aka koma ya zuwa ga sauran nusus, sai mu ga kan cewa mazhabar Imam Ahmad ta fi sauka, ta fi tausi'a, ta fi yalwatawa, musamman idan mutum ma yana da niyyar kan cewar idan ya yi umra ɗin kuma yana so kuma ya yi ma wani nasa umra ɗin, ko mahaifiya ko mahaifi ko makamantan wannan. To kun ga akwai wannan dama a gare shi. Amma abinda waɗansu malamai suke tsanantawa suna cewa wannan umrar da ake ta Tan'im bida'a ce, wannan babu dalili akan abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ikirarinsa za a kira shi bida'a. Aisha ta yi yayi ikirarinta, kuma da yayi ikirarinta ba tare da wani kaidi ba. Bal abinda Aisha ta ce radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai sauƙi ne, in ya ga ina son abu sai ya biye mu. To amma ba yadda za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biye mata ta yi abin da yake haramun, abin da yake sako, tunda duk sansa da Aisha ba yadda za a yi radiyallahu sallallahu alaihi wasallam ya zamanto ya yi ikirari akan abin da yake ba daidai ba. Dole abin da ya yi ikirari dole ya zamanto daidai. Saboda haka wannan a hujja ce, bai kamata waɗansu suna tsanantawa har ana cewa wannan wai bid'a, wai umrar Tan'im bid'a ce.